Group of students, ɗaya daga cikinsu sai ya fisge jakana, ya janyo ni daga mashin, ya yadda ni a kasa, ya fidda wayana daga ciki, sai ya passing ma wani. Sai ɗaya daga ciki, akwai wani inyamurin yaro, ya yi twisting na hannuna baya. Ina ce ya sake ni in gudu in bi wanda ya gudu da wayana. Ina ganin su suna passing passing da wayana. Kuma na ga lokacin da wayana ya shiga hannun wannan inyamurin yaro.
An tashi makaranta sai ya ƙwace waya, da ya tsaida mashin ɗin sai ya ƙwace wayanta, da ya ƙwace sai ya miƙa min, ni kuma sai na yi cikin makaranta, shi kuma sai ya kama hannunta haka ya riƙe ta baya.
Bayan an gudanar da bincike, an gano ita wayan na matan da aka ƙwato, sannan kuma an kama yaran da suka aikata wannan abin. Za mu gurfanar da waɗanda aka samu da aikata wannan laifi gaban shari'a domin su girbi abin da suka shuka.
Sunana Ƙofa Fatima Salihu.
To, ba mu labari mana, me faru?
Na fito daga local government da uniform na NYSC a jikina, na tare mashin ina komawa gida. A daidai Capital School sai mai napep ya tsaya zai ɗauki one of the students. Sun taso daga makaranta kenan ƙarfe 12, sun fito gaba ɗayansu za su hau mashin. Sai mai napep da nake ciki ya tsaya zai ɗauki student. Sai group of students na Capital ɗin, ɗaya daga cikinsu sai ya fisge jakana, ya janyo ni daga mashin, ya yadda ni a kasa, ya fidda wayana daga ciki, sai ya passing ma wani. Sai ɗaya daga ciki, akwai wani inyamurin yaro, ya yi twisting na hannuna baya. Ina ce ya sake ni in gudu in bi wanda ya gudu da wayana. Ina ganin su suna passing passing da wayana. Kuma na ga lokacin da wayana ya shiga hannun wannan inyamurin yaro. Shi abin da ya sa na riƙe fiskansa, sabili da ya yi twisting na hannuna, na juye ina ce mishi ka sake ni, ya ki ya sake ni. Daga baya da ya zo ya sake ni sai na gudu nake bin wancan ɗin. Ya tsira, akwai wani yaron da kuma yake covering na wani, sai aka kama shi. Aka kama shi, aka tambaye shi, aka nuna masa lallai za a kawo shi police station ne. Sai ya ce ya ga yaron da ya ɗauki wayana, sunan shi Jagwa. Sai muka ɗauke shi muka tafi.
Yanzu ina Jagwa?
An zo da shi yanzu an kama shi.
Usman Muhammad.
Ba mu labari mana, me ka aikata har ka shiga hannun jami'an 'yan sanda na jihar Adamawa?
Eh, abun da muka aikata shine akwai wani yaro Inyamuri shi a bakin makaranta an tashi makaranta.
Bai da suna ne Shi yaro?
Ni sunansa ne ban sani. An tashi makaranta sai ya ƙwace waya, da ya tsaida mashin ɗin sai ya ƙwace wayanta, da ya ƙwace sai ya miƙa min. Ni kuma sai na yi cikin makaranta, shi kuma sai ya kama hannunta haka ya riƙe ta baya.
A cikin keke napep ne?
Eh, ta sauka dai a keke napep.
Kenan abokinka ne?
Eh, tana ƙoƙarin, a makaranta dai muke haɗuwa.
To, me dangantakanka da shi yaro?
Dangantaka na ɗaya ne, yana zuwa makaranta haka har muka fara sabawa muna haɗuwa a makaranta. In ya zo zai tambaye mu.
To, da ya baka wayan ne, ina za ka kai wayan ɗin?
Anguwan mu na taho da wayan, sai na ba ma yaro mai riga layi layin nan. Sai ya ce akwai mai gidansa da zai saya.
Nawa kuka sayar da wayan?
Sai ya sayi wayan naira 60,000, sai ya ba da 55,000.
Ya kuka yi da kuɗi?
Kuɗin ne har ga Allah oga kashewa na yi.
Nawa ne ka kashe?
Ban san nawa na kashe ba dai, amma ga abun da na saya a nan.
To, amma shi wanda ya baka wayan ne kuma baka bashi ko sisi ba?
Eh, ni na tafi ne, anguwan mu ba ɗaya ba, makaranta muke haɗuwa.
To, ya aka yi kashe shi ya sace waya ya baka ka gudu da shi ka je ka sayar kuma baka?
Muna nan group ne da yawa a makaranta. Tun a makaranta muna haɗuwa da shi, shi kam muna ɗan yawo haka yana ɗan bin mu.
Me sunan shi?
Za mu haura gidan sama, sunansa ne ban sani ba gaskiya.
To, ina yake?
Gashi nan.
Me sunanka?
Divine Favor Benjamin.
Tell us now what makes police to arrest you, because report has it that
As we finish writing paper, then me and my three friends, we are three that come out from the gate. Then we now see that they collected the woman phone. The woman is busy crying and screaming that they collect her phone. Then the next thing that we see, they start pushing people. Then me and my friends now run. One left us and go his own way. Then me and the two remaining, the other guy, me and him follow am going New Nigeria. They now come and block us in Total. This Total.
But you heard this one said it was you that snatched the phone from the corper.
I not snatch the phone from
And the corper equally pointed at you that you are the one.
The first statement that the woman said, that she said that.
No, we are not talking about first time. You heard her now saying that it was you that grabbed her hand, snatched her phone, and this boy said it is you that even passed the phone to her.
Sir, I'm not the one.
Are they lying?
They are lying, sir.
Okay. To, kun ji irin wannan tattaunawa da muka yi da yara ƙanana, musamman waɗanda har ila yau sun dukufa na ganin cewa sun raba mutane da dukiyoyinsu ta harkan shilanci, wanda kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa ya zana zare Kasancewar ya gayyaci kowa ya ba da nashi gudunmawa na ganin mun tallafa mun kare mutane daga asaran dukiyoyinsu, sannan mun hana 'ya'yanmu daga irin aika-aikan nan. Har ila yau, bayan an gudanar da bincike, an gano ita wayan na matan da aka kwato, sannan kuma an kama yaran da suka aikata wannan abin. Domin tabbatar da shari'a da kuma hukunci da adalci, za mu gurfanar da waɗanda aka samu da aikata wannan laifi gaban shari'a domin su girbi abin da suka shuka. Za mu ci gaba da amfani da wannan dama mu yi kira ga al'umma, musamman iyaye, da su ɗauki matakai na ganin sun ladabtar da 'ya'yansu, sun tarbiyyantar da su, sannan sun yi katanga tsakaninsu da dukiyar mutane, sannan su yi musu gargaɗi irin yadda ya kamata duk lokacin da idan sun ga abu su guji abu, sannan kuma su sani duk abin da ya saba ma doka gudunsa ya fi aikata shi.